Muhammad bin Muhammad. Asa ko na hauka da yake waye ce wai Ahlus sunna suna raddi wa 'yan ɗariƙa, su yi raddi wa 'yan shi'a, su yi raddi wa 'yan ƙur'ani zalla, amma kuma wai ba sa taɓa shugabannin demokrasi, wai saboda shi su ba su da soja, ba su da 'yan sanda. Kaji jahili. To biyayya wa shugabanni a kidan Ahlus sunna wajibi ne. Ba wai tsoron su muke ji ba. A umurnin annabi muke bi, za mu karanta za ku ji. Umurnin annabi ne. Ko sun saci kuɗinmu sun kai Turai, sun ci kuɗin makamai, sun ƙi su yi muku tituna, sun ƙi gina muku asibiti, sun ƙi su ɗauki ma'aikata, ba an da ya ce ku fito ku zo ku musu zanga-zanga. Manzo Allah bai faɗa haka ba. Ku jira, haka manzo Allah ya faɗa, ya ce ku jira. Illa an tarau kufran bawaha. Manzo Allah ya ce har sai kun ga kafirci ƙarara, sun fito sun hana ku sallah, sun hana ku faɗan Allah ɗaya, sun hana ku ku karantar. Yawa, to a nan fa an fito da wani babi na daban. To a nan ne kuke da daman ku iya hana mene, ku yi fito na fito da su. Amma idan ba haka ba, dan ba a muku tituna ba, dan ba a gyara asibitocinku ba, wallahi manzon Allah umurninsa ne ya ce ku yi haƙuri. Musamman ma a mulki irin na me, irin na kujeran aski shekara 4. Yawa, mutum ya gama iya shegensa, maimakon ku fito a fito da ruwan zafi a ƙona ku, a turo 'yan sanda su harbe ku ko mofol, sai ku jira. Je ka yi voters card ka ajiye kawai. To ai shine ruwan zafin ɗan talakan Najeriya. Yawa, lokacin da ka zo ka mana rashin mutunci, ka gyara asibiti baka gyara ba, 'yan fansho ka biya su baka biya su ba, ko ba haka ba, ka ebi sabbin ma'aikata baka eba ba. Yawa, to Allah kai mu voters card ɗinmu, ya mu fito kuma ka fito da ruwan zafi ka sa a kwara mana. Yawa, ko a harbe wasu a cikinmu, ‘ya'yansu kuma su zama marayu, a sake shiga garari. To ina amfanin baɗi ba rai? To sai mu jira ka, Allah kai mu shekara mai zuwa ko shekara 2 nan gaba, kana ji kana gani za mu kifa ƙeyanka. Shi ne kawai. Yawa, kujeran ne dai ba za ka koma ba, ka yi cin tuwon ƙarshe. Shi ne abin da manzo Allah ya gaya mana, shi ne ce mu yi haƙuri. Amma idan aka fito da kafirci ƙarara, aka hana ku buɗe masallatayya, aka hana ku karantarwa a masallatayyanku, kamar yadda yanzu wasu munafukan malamai suke ta ingiza mai kantu wa gwamnati ta shiga harkan da bai shafe ta ba, shine harkan wa'azi. Ai kaga wasu munafukan malamai a ƙasan nan da yake yanzu sun tara kuɗi, sun ga lokacin ci yayi, amma kuma me, ba sa son abin da zai hana su cin kuɗinsu lafiya, ba sa son a dinga motsa aƙida, saboda wannan ne sa dole sai sun yi karatu, sun daina yawo a cikin AC, sai sun zauna sun karantar. Sai suka fitar da wata sabuwar munafurci, a sa dokan wa'azi. Me alakar gwamnati da dokan wa'azi a Najeriya? Ina ruwanta da shi? To in ka ce yanzu a sa dokan wa'azi, kai wa'azuzzukan da kai a baya, shi me wannan maganan da yake ta insisting yanzu akan cewa a sa dokan wa'azi, kar ka manta fa a baya yayi wasu wa'azuzzuka har da kiran suna yana yi, yayi wa 'yan ɗariƙa, yayi wa shehun ɗariƙa da ya rasu a garin nan, ya masa kaca-kaca, ya kira shi da mai mene, da mai alkyabba ba guga, ya sa masa sunaye iri-iri. Kai shi ya fara bayyana cewa ana masa mene, ana masa sujada, har ya ce a kai shi kotu zai kawo wajen. Duk wayannan wa'azozin da kai ma da a dawo da su, in na tafiya furzin ne kai ma ka tafi. Shine yawa. Waila wannan cin amanan addini ne, cin amanan musulunci ne, cin amanan musulunci ne, cin amanan addini ne. Lokacin da musulunci yake cikin kakanikayi, sunna take cikin wani irin hali, A wannan lokacin ne a matsayinka na wai malamin ahlus sunna zaka fito da wannan munafurcin, kana ƙoƙarin amene waya saka dokan wa'azi. Na ruwan gwamnati da dokan wa'azi a Najeriya? To idan ka ce gwamnati ta sa dokan wa'azi, gwamnatin APC kalan dokan da za ta saka daban ne kenan, gwamnatin PDP ita ma dokan da za ta sa daban kenan. Saboda a cikin malaman na gwamnati akwai malaman PDP, akwai na APC. Ka san dai malaman PDP babu yadda za a yi doka ta malaman dokan gwamnan APC ya aiki a kansu, saboda wallahi in dai ba su yi shi ba sai ya hana su magana. Ko baka gane ba ne? Yawa, gwamnatin malaman PDP ka san dai ba za a sa musu doka ba su yadda. Kuma in banda zunzurutun gidadanci da rashin sanin rayuwa ina ta dosa. Kai baka yi ka duba ka ga yadda 'yan siyasa suke cin junansu a ƙasar nan, amma baka ce su sa doka ba. Wai ba kwanan nan wani abu ya faru a Abuja ba tsakanin fa gwamnoni ne na gwamnatin PDP suka kama hanya suka je su da su yi mitin a sakatariya. Wani minista daga cikin ministoci ya hana, sai da wani gwamna ya zo tukunne sa aka buɗe gate ɗin, suka shiga sun fara mitin ɗin, ya sa aka danna musu tiya gas. Mutane suka fito suna da yi a cikin wajen. Da Allah wani doka kace ya sa musu su wayannan yan siyasa? Ya za a ce a Najeriya ɗan siyasa gwamna yana da daman ya fito gidan rediyo BBC ya faɗi duk abin da ya ga dama, ya yi atakin ɗin gwamnati mai ci alhalin bayi da kujera, ya faɗi duk abin da yake so. Babu wani ɗan siyasan da ya fito ya ce a sa dokan magana, saboda free to speech, freedom of speech da ake da shi. Amma ce wai lalacewan malaman addini ta kai ma matakin tunda yanzu su sun lalace, to ba sa buƙatan wani wanda zai gaya musu gaskiya. Saboda haka bari su yi insisting ɗin gwamnati su mata ingiza mai kantu akan cewa ta hana mene, ta sa dokan wa'azi. A ina da sa dokan wa'azin to? A ina da sa? To muna addu'a ya Ubangiji Allah, duk wani malami wanda yake ƙoƙarin a hana isar da saƙon Allah babu zigza ba kwana, a hana faɗa da bid'a, a karya shirka saboda manufarsa, Allah maɗaukakin sarki ya Allah ka karya shi. Yawa, ya Allah, idan manufarsa duniyarsa ce ba addini ba, Allah ka kashe shi kowa ya huta. Shine in ce duniyar ne damuwarka a gabanka, to Allah ya kashe ka, ba za ka ci duniyan ba. Yawa, shine. To idan aka samu matsala na malamai da suke ƙaryan sunna, 'yan daba akan addini, suka fito suke insisting ɗin gwamnati, suke mata ingiza mai kantu akan cewa wai ta saka dokan wa'azi, ba su koma suka je suka ba da shawari wa gwamnoni su riƙe mutuncinsu ba, ga irin zubar da mutuncinsu da suke yi, ba su ba da shawari wa ministoci ba. Har yanzu fa a House of Reps ko House of Senate na Najeriya, in hammata ya yi wari yadda ya kamata, har fada fa ana yi a ciki. Fada. Majalisar dattijai na Najeriya so nawa ake nuna suna fada mala? So nawa? House of Reps so nawa ake fada a ciki? House of Assembly so nawa ake fada a ciki? Waya matsayinka da malamin addini ka je ka ba su shawari akan cewa a sa musu doka su daina da kuwa? Wallahi ba ku da hankali, ba ku san me kuke yi ba. A ƙasa dai kamar Najeriya inda muke da politician ɗin da ba su da hankali da yawa, ka ce wai kana ƙoƙarin kai insistent ɗinsu wasu saka dokan wa'azi, ta ina? Su sun saka doka wa kansu? Sun sa doka wa kansu na su mutunta kansu? Na su mutunta kansu? Yawa. Kuma duk abubuwan da suke faruwa wanda zaka gani a social media yana yawo, so da dama na rantse da Allah duk abin da ake wallahi sai an yi mana wala muke ramawa. To idan mun yi ne sai abin yayi zafi. Yawa. Saboda haka lokacin da ku kuka sake aikin ku, kuka daina abin da ya kamata. Yawa. To tunda kun daina abin da ya kamata, kun ga ba ku isa ku zo ku yi wani magana ba. Ba wani malami cikin malaman izalan da yake da zaran da ya isa ya fito ya zo ya ce wai a saka dokar wa'azi a yanzu saboda wasu abubuwa. A'a, ka lalace ne kawai wallahi.
Amma ka koma bayan shekara 20 ka ga yayi kake a lokacin. Kai akwai malaman da a cikin su shekara 15 nan baya kaɗan zaka koma, wallahi idan ka gan shi a yanzu da da, wallahi zaka ce ba shi ba ne. To an samu nasikh wal mansukh ne? Duk mutanen da ka kira a dafa da irin wancan wa'azin da yanzu muke yin sa, wanda ka kira mutane a kansa, duk ka koma ka je ka ce musu ƙarya kake yi ko yanzu ba wa'azi ba ne. Shine da ka je ka yi bayani gaban Allah. Allah ya sawake. To saboda haka mu Ahlus sunna duk abin da shugaba yake yi ba za mu ɗauki makami a kansa ba, ba za mu ɗauki makami a kansa ba. Bi masa biyayya matsayinsa na mai sanin ya kamata ko bai san ya kamata ba, wannan wajibi ne. An ji wannan? Wa man waliyal khilafa, duk wanda aka wakilta shi a matsayin khalifa, washtama an-nas alai, mutane suka haɗu akan wakilcin da aka ɗaura shi akai, waradu bihi, suka yadda da shi, to wannan biyayya yi masa wajibi ne akan mu musulmai. Wa man galabahum bisayfi, duk wanda ya rinjayi wani shugaba da takwabi, kamar misali aka yi ku a ƙasa, sojoji suka ƙwace mulki, to ku ba ku isa ku fito bakin hanya ku ce ba ku yadda ba. Kaga da a samu fitina nawa? Biyu. Su sun kada wancan gwamnatin, ko kuma yanzu za ku haifar da wata sabuwar fitina, a fara mene, a fara harbe ku. To shi ne aka ce man galabahum bisayfi, duk wanda yayi rinjaye da takwabi hatta sara khalifatan, har ya zamo jagora, to biyayya a gare shi wajibi ne. Wasu miya amiral mu'minin, kuma sai ya kira shi da suna amiral mu'minin. Idan a gwamnati ne wanda ba ta da alaka da musulunci, sai ya kira shi da suna shugaba, shikenan, kuma sa biyayya magana ya kare. An gane? Sadaka koda la sama Allah, Allah ya kiyaye, in aka samu sojoji suka kifar da gwamnati, to ba a yadda wani ya fito muzahara akan bai yadda ba. Mu Ahlus sunna ba ma haka. Ka addini mu babu muzahara mu kwata kwata, addinin musulunci bai yadda da muzahara ba. Kun ji wannan ayi ko? Musulunci ba ruwansa da muzahara. Shi yasa muke faɗa asalin addini fa malam, wallahi tallahi sai ka koma cikin sunna ka samu asalin addini na gaskiya. Yawa, sai ka koma cikin addini. Sunna ita take koyar da addini na gaskiya. Shi yasa a cikin sunna da kowa zai koma ahalin sunna, da hukuma ma an mene, an hutacar da su wallahi. Shine da hukuma ma sun huta. Yawa, Allah ya samu dace. To asharhu, bari mu karanta sharhin da Sheikh Rabi yayi akan wannan. Yace as-sam'u wa ta'a li amiril mu'minin, biyayya, ji da biyayya ga jagoran mu'minai, barruhum wa fajiruhum, me ya kamata a cikin su da azzalumi wajibi ne. Kai ko a ma'aikatan ku ma aka ce wannan darakta ne a ma'aikatan ku, ko wannan shugaba ne a asibitin ku, ko wannan shugaba ne a makarantan ku, to ko fa baya ya kamata dole ka masa biyayya. Ina fata kun fahimta. Kada ka ce shi azzalumi ne, to wannan dalilin ne da zaka riƙe ka ce ka kuma ba za ka masa biyayya ba. A'a, da aka haifar da wata sabuwar barna ce. An gane wannan? Man shama'at alaihim al'umma wasala ila martabatil khalifa, wanda mutane suka haɗu a kansa har ya kai mataki na shugabanci, to yi masa biyayya wajibi ne. Wasala bisayfi sawa'un ya isa da takwabi ne, kharaja ala imamin qablahu, shi yayi tawaye ne wa shugaba da ya zo kafin shi, wa tagallaba alaihi, kuma ya rinjaye shi, sun maqamar daulatahu, sa'annan ya zo ya tsayar da sabuwar gwamnati tashi. La yajuzu al-khuruj alaihi, to baya halatta ka fita masa akan yi masa biyayya. Li'annaka idza kharajta alai, domin kai ma idan ka fita akan yi masa biyayya marratan saniya, a karo na biyu, takhruju marratan salisa, to an samu matsala kenan akan fita na uku. Wa takhruju marratan rabi'a, kana iya samun wani kai ma ya fita maka, kaga an samu matsala fita na nawa, tawaye na huɗu. Wa tusbihu al-umma fi sira'in, sai al'umma ta wayi gari tana cikin juyayi da tashin hankali. Min kharijin ila kharijin, wani yayi tawaye ma wani, wani yayi tawaye ma wani, sai yaki ya afku. Irin abin da ya fatattaka Sudan, abin da ya shiga Syria da sauransu. La al-aslu la yajuzu al-khuruj, malam ya ce asali shine baya halatta ya fita da yi masa biyayya.
Sai dai idan ya zo da kafirci a bayyane, kuma idan aka ga akwai maslaha, masalan za a iya kwatan gwamnatin a hannunsa ba tare da an yi wata fitina ba, sai aka samu ya fita jinya, kuma azzalumi ne, ga cin amana, ga shi ya fita jinya, kawai sai kuka juya gwamnatin kuka karba, shikenan. Ka gane wajen ba a kashe kowa ba, ba a yi wa kowa mai ba, a zalunci kowa ba, shikenan. An gane wannan kenan. Sadaka kaga matasa suna buƙata a karantar da su fa usas, wallahi mala shine in ba haka ba za a je a yi ta zafin kai. To irin wannan haukan da wannan yaron yake yi, Muhammad bin Muhammad na Suleja, ai hauka ne wannan. Yawa wai fa shi hakan ya rantse da Allah shi addini yake yi. Shine ka zo ka ebi jinin al'umma ka saka a cikin bala'i, wai ka ce wai addini kake yi, in ba rashin hankali ba. Ai magana ka ce ai mutane ba sa son ayi addini ne, ba sa son a canja a kawo addinin musulunci. Ka kai manzon Allah kishin addini ne yace mu yi haƙuri a ƙarƙashin azalumi? Duk kishin ka kai manzon Allah ne? Za mu karanta, za ku je yadda manzon Allah yake faɗa wa mutane yadda ya kamata su yi. To jahilci ne kawai ke damunsa da yaranta, shine Allah ya sawake. Yace fa iza sallata Allahu ala hadha al-insan, idan Allah ya daura muku wannan mutumin, man kharaja alaihi wa intasara ala dawlatihi wa qama ala anqadihi daula jadida, sai aka samu ya fita yayi tawaye ma wani shugaba, ya zo ya kafa wata gwamnati sabuwa. Fa yajibu an yaqifa almuslimuna inda hadha alhadd wa yusallimu alqiyada li hadha almutaghallib. To wajibi ne musulmai dukkaninmu mu mika masa waya, mu masa mubaya'a. Kar mu ce za mu je mu fita mu yi tawaye, mu ma mu ɗauki makami. A'a, bai halatta ba, bai halatta ba. Kuna jin wannan maganar? Bai halatta ba. Ka fahimci wannan, ka fahimtar da iyalanka, ɗanka ma ka fahimtar da shi. Malam ya ce wa hazal mutagallib, wannan wanda yayi rinjaye din, sawa'un ja'a an tariqil ikhtiyar, sawa'un ya zo ne ta fuskan an zaɓe shi sai ya zamo azzalimi, muka zaɓe shi sai koma azzalimi, babu magani a asibitocinmu, baya gyaran hanya, bai biyan yan fansho, bai ɗaukan ma'aikata, baya komi, gwamnatin ta koma gwamnatin family and friend. Ko baka gane ba? To ya za ku yi? Ku kuka zaɓe shi. To wallahi manzo Allah bai ce ku je ku ta da fitina ba. Kaji kenan. Washura ya ce ko an daura shi ta fuskan wato ainihin shawari ne, wal bai'a ko ku kuka masa mubai'a ya hau, aw jaa an tariqil galaba, ko ya zo ne ta fuskan rinjaye, abun nufi ku yayi. Wasala ila al imarati bisayfi, ya isa kan shugabancin ne da takobi ko da bindiga. Wa asbaha lahu shaukatun wa asbaha lahu quwwa, aka wayi gari yana da wato ainihin sojoji da 'yan sanda a hannunsa, shine da ƙarfi a hannu. Barakallahu fikum. Malam ya ce to Allah ya muku albarka. Yajibu an tusallima lahu, wajibi ne ku miƙa wuya, wajibi ne ku yi masa biyayya, ku miƙa masa wuya. Ka ji wannan karatu? Wala wannan karatun ne da yawa daga cikin wasu daƙiƙai cikin matasa ba su san shi ba, ba su gane ba. A yanzu ka duba, akwai wani abu da wani yaro, wai D-boy ne ko Hellboy ne sunan yaron, yana nan a TikTok yana yaɗa shi na farfaganda. Sai ya daga Qur'ani ya ce maka wai ya rantse da wannan, an yi amfani da malamai ne ana isar da mene dark wato ainihin philosophy ko dark psychology. Sai fara kawo maka wasu maganganu cikin hikima masu shiga zuciya na ƙarya, cewa an yi amfani da ayan Allah wai an kaskantar da ku, kun zauna kuna cewa za a yi canji, ai Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja sai kun canja da kanku. Sai aka ce mu je mu ɗauki makami mu fuskanci libila. Kai jahili, an ce maka haka Allah yake nufi? A'a, to ba haka ba ne. Abinda musulunci ya karantar da mu shine dole idan muka tashi zaɓe za mu duba nagari mu iyayenmu mu zaɓe shi. Idan muka zaɓe shi ya je bai mana daidai ba, to sai mu jira lokaci wallahi mu kada kai. Amma ba mu tada fitina mu ce ba mu yadda ba mu yi ta zanga-zanga ba. Zanga-zanga haramun ne a musulunci, kuma musulunci ya hana wannan. Yawa To faɗin Allah madaukakin sarki nan la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ba na nufin idan ana zaluntan ku ku tashi ku ɗauki makami ku haura kan shugaba ba ne. Wawa. An samu jahilan da ba su san addini ba suna sharhi wa addinin musulunci. Shine. Yawa. Allah ya sawake. Sai ya ce wa tahqin dima'al muslimin, dole ne a tsare jinin musulmai. Fa haza sawa'un kana barran aw kana fajiran tajibu lahu ta'a. Wannan shugaban yana biyayya, wannan shugaban mutumin kirki ne ko mutumin banza, dole kuma sa biyayya. Dole ne, umarnin annabi ne. Wanzur ila al-imam Ahmad, malam ya ce kai dubi zuwa ga Imam Ahmad bin Hanbal. Wanzur ila al-Bukhari, kai dubi zuwa ga Imam al-Bukhari. Wanzur ila a'immatil Islam, ka duba sauran jagororin musulunci jami'an gaba ɗayan su, yaj'aluna hadha aslan min usul islam, suna sanya wannan abun biyayya wa shugabanni yana daga cikin tushe daga cikin tushen musulunci. Sukan ce ta'atu wulatil muslimina aslun min usulil islam, yin biyayya wa jagororin musulmai asali ne daga cikin asalin musulunci. Wa sawa'un kana barran aw fajiran, wannan shugaban ya kasance mai biyayya ne ko ba mai biyayya ba ne. To amma abin da mu muke inkari akai shine shugaba dole ne a yi masa biyayya, ba za a ɗauki makami a yi fito na fito da shi ba, amma fa nasiha a gare shi ba hana ba. Inkari a lokacin da ba zai haifar da fitina ba, ba hana ba. To a nan ne muke da bambancin fahimta tsakaninmu da masu fahimta irin nawa, irin na Sheikh Rabi a Najeriya, kamar malamanmu irin su Sheikh Sa'idu Mai Kwano Gusau, irin su matasan malamai masu ƙoƙari su Malam Baffa Hotoro, su Abu Uwais, wanda da suke da irin wannan fahimta na Sheikh Rabi. Inda muke da bambancin fahimta da su, ahlus sunna ne su, kuma ba suna da wani akida na daban ba ne a gefe, a'a, fahimta ta bambanta mu da su akan fahimtar yin biyayya wa shugabanni a nan wajen. Su suna ganin shugaba ba a masa me, ba a masa inkari akan mimbari. Sai kuma suka cakuɗa tsakanin inkari da nasiha, sai dai ka je ka same shi a gida. A'a, sai muka ce ana inkari wa shugaba. Abdulmalik bin Marwan an masa inkari yana shugaba, an masa inkari. Nana Aisha ta yi inkari wa Ali ibn Abi Talib yana shugaba. Ina fata an gane. Yawa. Sa'id ibn Jubair yayi inkari wa Hajjaj.